Da na ƙetare.
To a cikin labaran za a ji cewa majalisar dokoki a jihar Kano ta amince bayan tantance wani sabon kwamishina. Gwamnatin ta Kano dai ta ayyana ɓacewar waɗansu bayanai na takardu dangane da zargin da ake yi wa tsohon gwamna Ganduje. Sannan an kama waɗansu 'yan uwa guda biyu da suka binne wani yaro ɗan shekara 16 ransa a Zaria da ke jihar Kaduna bayan batan wata waya. A ƙasashen ƙetare, shugabanni a kacan ƙasar Sudan ta Kudu na tattaunawa dangane da kakar zaɓe. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da almuru tare da fatan an yi ne cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Laraba, 9 ga watan Safar shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 14 ga watan Agusta na shekarar 2024 miladiya. Sai kuma gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta tantance Manjo Janar Muhammad Inuwa mai ritaya a matsayin sabon kwamishina kuma dan majalisar zartaswa ta jiha. Sakataren yada labarai na kakakin majalisar dokokin jihar Kano, Kamaluddin Sani Shawai, shi ya tabbatar da hakan a wata sanarwa da ya raba manema labarai a yau Laraba. Yayin zamanta na yau ɗin nan dai, majalisar dokokin jihar ta Kano da daukacin yan majalisar sun kada ƙuri'ar amincewa da wanda gwamna Abba ya aike da sunan nasa a bisa kwarewa da ya samu akan harkokin tsaro a cikin gida da waje. Kakakin majalisar dokokin jihar ta Kano ya taya Muhammad Inuwa mai ritaya murna a bisa samun nasarar tantancewar da kuma amincewa, har ma ya buƙace shi da ya ci gaba da jajircewa wajen ganin an samu ci gaba da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a jihar ta Kano. Gwamnatin jihar Kano ta tabbatar da cewa waɗansu 'yan daba sun kai farmaki harabar babbar kotun jihar ta Kano tare da yin barna, inda suka yi awon gaba da waɗansu muhimman takardu waɗanda suka shafi zargin cin hanci da rashawa da ake wa tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje. Gwamna Abba Kabir Yusuf ne ya tabbatar ba manema labarai hakan a lokacin da ya kai ziyara kotun domin tantance irin barna da aka yi. Yayin gwamnan kuma ya samu rikiyar babban mai shari'a kuma kwamishinan shari'a Barista Haruna Isa Dederi da babban magatakarda na kotun Abdullahi Ado Bayero da sauran manyan jami'an shari'a. Hakan na ƙunshi a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya raba manema labarai, inda gwamna Abba Kabir Yusuf din ya bayyana harin a matsayin wani yunkuri na daƙile yaƙi da cin hanci da rashawa, musamman ma binciken da ake wa Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano. Gwamnatin jihar Kano ta sanar da kammala aikin gyaran asibitin Nuhu Bamalli da ke unguwar Kofar Nasarawa da ke ƙwaryar birni. Kwamishinan lafiya na jihar ta Kano, Dr. Abubakar Labaran Yusuf ne ya bayyana hakan a lokacin da ya zagaya da manema labarai waɗansu cibiyoyin kiwon lafiya guda uku da aka gyara su da suka haɗar da Nuhu Bamalli da asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da kuma asibitin yara na Hasiya Bayero. A cewar kwamishinan lafiyan da ma'aikatar tana jiran amincewar gwamna Abba Kabir Yusuf ne domin sanya ranar sake buɗe asibitin da kuma kai muhimman kayayyakin aiki da ake buƙata zuwa asibitin na Nuhu Bamalli da sauransu. Haka kuma Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya ce gwamna Abba Kabir Yusuf ya siyo magunguna kyauta da za a riƙa bayarwa ga mata masu juna biyu lokacin haihuwa, wanda za su kasance a asibitocin gwamnati domin kula da mata kimanin 6,000 da ke haihuwa a duk wata a jihar ta Kano.
To a wani labarin kuwa, gwamnatin jihar Kano ta ce za ta ba da fifiko a ɓangaren ilimin kimiyya domin ƙara bunƙasa fannin da nufin samar da ci gaba. Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya samu wakilcin kwamishinan ilimi na jihar ta Kano, Honorable Umar Haruna Doguwa, shi ya bayyana hakan yayin ƙaddamar da shirin da aka bullo na sabbin dabarun hanyoyin koyarwa ga malaman makarantun kimiyya da fasaha da aka ɗauka aiki a baya-bayan nan, wanda za a shafe mako guda ana aiwatarwa. Shi ma da yake nasa jawabin, makaddashin babban sakataren zartaswa na ma'aikatar kimiyya da fasaha ta jihar Kano, Farfesa Dahiru Sale Muhammad, ya bayyana cewar an gabatar da bitar ga sabbin ta sabbin dabaru na koyarwa ga sabbin malaman da aka ɗauka aiki ne domin samun kwarewar da ake buƙata a fannin. To a dai cikin labaran, ana martani akan wani kudirin majalisar wakilai da ke nazari akan dokar da ta tanadi daurin shekara 10 ga waɗanda suka gaza rera taken Najeriya. Da suke zantawa da wakilin Mado Ɗanladi Farin Gida da yammacin wannan rana, wasu mazauna Kano sun bayyana mabambantan ra'ayoyinsu dangane da kudirin majalisar. Kudirin da shugaban majalisar Tajuddin Abbas ya ɗauki nauyi dai yana shirin zuwa karatu na biyu ne, inda za a yi muhawara akan tanade-tanade da ke ciki. Idan za a yi tunawa dai, a watan Mayu shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu akan kudirin dokar dawo da amfani da tsohon taken Najeriya na gwamnatin soja ta yi watsi da shi tun a shekara ta 1978. To biyu bayan zafafan martani, yanzu haka dai kakakin majalisar wakilai Tajuddin Abbas ya sanar da janye kudirin dokar neman hukunta mutane da suka gaza rera taken Najeriya. Mataimakin matakin janyewar dai ya fito ne daga wata sanarwa da mai bawa da shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai ga shugaban majalisar wakilan, Musa Abdullahi, ya fitar a wannan rana. Sanarwar ta bayyana cewar a matsayin martani koke-koken jama'a da kuma damuwarsu, shugaban majalisar Right Honorable Tajuddin Abbas ya janye shawarar da aka bayar ta gabatar da ƙudurin da ke neman hukunta mutane da suka gaza rera taken Najeriya. Ya ce wannan shawara ta biyo bayan shawarwari tare da tuntuɓa ta masu ruwa da tsaki da kuma yin la'akari da yanayin da ƙasar ke ciki. Ranar kuwa kwamishinan 'yan sanda a jihar Kano, Salman Dogo Garba, ya bayyana cewa ba a samu asarar rai ba yayin zanga-zangar da ta barke a faɗin ƙasar nan dangane da tsadar rayuwa, ciki har da Kano. Yayin zanga-zangar dai, wadda daga baya ta rikide zuwa tarzoma, an samu rahotanni na zargin jami'an tsaro da yin amfani da ƙarfi, inda bangarori da dama suka yi Allah wadai da hakan. Da yake amsa tambayoyi daga manema labarai a yau ɗin nan da shugaban kwamishinan 'yan sandan na jihar Kano ya musanta ikirarin cewar an samu asarar rayuka yayin zanga-zangar. Ya Bashir Faruk Durumin Iya da ci gaban rahoto na musamman. To a gaida Bashir Faruk Durumin Iya da wannan rahoto. A dai cikin labaran na ƙasa da na ƙetare a wannan lokaci, wani malamin jami'a kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum daga Jami'ar Usmanu Danfodiyo ya bayyana cewar matsalolin da ake fuskanta na ta'azzarar matsalolin tsaro a can jihar, wato a can jihar Zamfara kenan, na da alaka da siyasa, har ma ya buƙaci a tabbatar da ɗaukar matakan da suka kamata domin kawo ƙarshen takaddama ta jagororin siyasa da ke faruwa a can jihar ta Zamfara. Malamin dai mai suna Farfesa Bello Bada ya alakanta matsalar rashin tsaron da ke ƙara ta'azzara a jihar ta Zamfara da adawar siyasa tsakanin manyan jigajigan. Mai shirin ya bayyana cewa rashin jituwar da ke tsakanin 'yan siyasar na kawo koma baya ga yaƙi da 'yan fashin daji, inda ya bayyana cewa ta 'yan fashin dajin na da alaƙa da 'yan siyasar da suke yi wa biyayya.
Ranar kuwa ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa ACF ta ce halin da 'yan ƙasa ke ciki, wannan shine dalilan da ya sanya aka gudanar da zanga-zanga, yana da matuƙar muni kuma yana buƙatar kulawa cikin gaggawa, kuma zai iya zama babban kuskure idan aka yi watsi da dalilan. A cikin wata sanarwa da Farfesa Tukur Muhammad Baba, sakataren yada labarai na ƙungiyar ta ƙasa, ya fitar, ACF ta tunatar da cewa gabanin ma a fara zanga-zanga ta tsawon kwana 10, ƙungiyar ta yi magana tare da fargar da abin da ka iya faruwa da kuma gargaɗi akan matakan da za su iya haifar da karya doka da oda. Ƙungiyar ta ACF ta yi kira da a kwantar da hankula daga ɓangaren 'yan ƙasa da ke fama da yanayin rayuwa yayin da suke kokawa. Haka kuma ACF ɗin ta bayyana cewa akwai buƙatar a cikin gaggawa a cika alkawarin tattaunawa da jama'a kan yadda ake tafiyar da manufofin gwamnatin tarayya a halin yanzu, kamar yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi alkawari a lokacin da yake gabatar da jawabi ga 'yan ƙasa dangane da zanga-zangar. To a nan kuwa rahotanni suna bayyana cewar an kama wato waɗansu 'yan uwan juna guda biyu kenan sun binne wani yaro mai suna Abubakar ɗan shekara 16 da ransa a Zaria da ke jihar Kaduna bisa rashin jituwa bayan batar wata wayar salula. Al'amarin dai ya yaɗu a shafukan sada zumunta, kuma jama'a da dama sun yi Allah wadai da hakan, wanda kuma ya ja hankalin mahukunta a jihar, wanda ya kai ga kama 'yan uwan junan da ake zargi. Hajiya Rabi Salisu da kwamishiniya a jihar ta Kaduna ta bayyana cewa al'amarin ya yi matuƙar tayar da hankali. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar ta Kaduna, ASP Mansur Hassan, shi ma ya tabbatar da faruwar al'amarin a jihar ta Kaduna, har ya bayyana cewa ana ci gaba da aiwatar da bincike dangane da batun. To har yanzu dai a cikin labarin na ƙasa da na ƙetare, wata mummunan ambaliya ta yi sanadin mutuwar mutane 16 tare da raba mutane 3,834 da mahallansa a ƙananan hukumomi guda 10 na jihar Jigawa. Ambaliyar, wadda ta biyo bayan ruwan sama da aka fuskanta na kwanaki, ta mamaye ɗaukacin waɗansu garuruwa da al'amarin ya shafa, tare da dabban mutane da suka rasa matsugunansu da lalata gonaki masu yawa a jihar ta Jigawa. Sakataren zartaswa na hukumar bada agajin gaggawa a jihar Jigawa, Sema Haruna Mai Riga, ya tabbatar da hakan yayin da yake zantawa da manema labarai a birnin Dutse. Ya ce kimanin gidaje 3,936 ne suka lalace, sannan kuma ambaliyar ta yi awon gaba da adadin gonaki da suka kai kadada 2,744. To nan kuwa wani ɗan jarida da ke binciken kwakwaf kuma wanda ya kafa gidauniyar binciken aikin jarida mai suna Fisayo Soyombo ya amsa gayyatar 'yan sanda a ofishin rundunar 'yan sanda ta ƙasa da ke can birnin tarayya Abuja akan korafi da aka shigar a kansa. Ɗan sandan da ya isa ofishin ne da ƙarfe 9 na safiyar wannan rana, ya kuma samu rakiyar lauyan gidauniyar da yaɗa labarai Barisa Bimbola, wanda kuma ya bayyana hakan a dandalinsa na sada zumunta, inda ya bayyana cewa ko da an ji shiru, to hakan na nufin 'yan sandan Najeriya sun tsare shi. A baya da rundunar 'yan sandan ta bayyana cewa tana neman sa ne saboda waɗansu rahotanni da yake yaɗawa, musamman ma wanda da yawa daga cikin manyan jami'an gwamnati ke gani a matsayin ba daidai ba ne. To a nan ko hukumar tabbatar da ingancin ilimi ta jihar Benue ta bayyana damuwarta akan makarantu kimanin guda 150, wanda ta bayyana cewa su ne kaɗai cikin 6,000 masu zaman kansu da suke aiki cikin yanayi da ake buƙata a jihar. Darakta janar na hukumar, Dr. Tana Francis, shine ya bayyana hakan a yau ɗin nan yayin wani taro da babban manajan hukumar raya birane ta jihar Benue, wanda aka tabbatar da cewar za a ci gaba da bibiyar tsare-tsaren domin tabbatar da ingancin da ake muradi. To labaran na zuwa daga mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM. To za ma kuma iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. Ana iya kallon labaran ta shafin mu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Yanzu labaran za su tsallaka ƙetare. Shugaban ƙasar Sudan ta Kudu mai suna Salva Kiir ya tattauna da shugabannin siyasa domin tattauna yiwuwar gudanar da zaɓe da aka daɗe ana jinkiri a watan Disamba, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya da ta sake yin gargaɗin cewar lokaci ya ƙure. Ƙasa mafi wato ƙasa mafi ƙarancin shekaru a duniyar da har yanzu bata shiga cikin bata wato gudanar da zaɓe ba, bayan da aka tabbatar da cewa bata samu cikakkiyar Shekara 3 da ta yi fama da samun yancin kai ba daga Sudan, al'amarin da ya jawo takaici na al'ummarta da sauran ƙasashen duniya. Taron dai da aka fara gudanarwa zai nazari dangane da halin taɓarɓarewa da ake ciki na aiwatar da yarjejeniyar zaman lafiya ta shekarar 2018 domin kawo ƙarshen yaƙin basasa da aka shafe shekaru 5 ana gwabzawa tsakanin dakaru da ke biyayya ga Kiir, shugaba Kiir, da babban abokin hamayyarsa, wanda kuma yanzu haka mataimakin shugaban ƙasar, wato shugaban ƙasar Riek Machar, wanda kuma ake ci gaba da tattaunawa domin samar da mafita mai kyau. A sauran sassan duniya kuma, ministan harkokin wajen ƙasar Turkiya ya bayyana cewar Habasha da ƙasar Somaliya sun samu ci gaba a ƙoƙarin su na ganin sun sasanta rikicin da ke tsakanin su, a bayan da aka tabbatar da cewar ana ƙoƙarin kawo ƙarshen rikicin da aka shafe shekaru ana fuskanta. Ranar 17 ga watan Satumba dai aka bayyana cewar za a sake gudanar da wani zagaye na tattaunawar domin samar da mafita. Hukumar hana fasa ƙauri ta ƙasa Custom ta bayyana cewa gwamnatin tarayya na shirin yin asarar jimillar naira biliyan 187 sakamakon umarnin da gwamnatin tarayya ta bayar na dakatar da harajin shigo da waɗansu kayayyaki daga ƙasashen waje na tsawon watanni 6 masu zuwa. Controller janar na hukumar hana fasa ƙaurin ta ƙasa Custom mai suna Bashir Adeniyi Adewale ya bayyana hakan birnin tarayya Abuja a wajen wani taro kan tattalin arziki. Ya ƙara da cewa hukumar ta kwastam za ta yi jira kan ka'idojin da za a amfani da su daga ma'aikatar kuɗi ta ƙasa, wanda za a tabbatar da aiwatar da hanyoyin da suka dace da kuma tsare-tsare ta hanyar amfani da su wajen cire haraji akan kayayyakin da aka amince a shigo da su daga ƙetare, musamman na abinci, domin wadata ƙasa da abincin. Shi ma dai da yake jawabi, mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima, wanda ya samu wakilcin mashawarcin shugaban ƙasa na musamman kan harkokin tattalin arziki Dr. Tope Fasuwa, ya bayyana cewa sauye-sauyen da gwamnati ta bullo da su na shirin yin tasiri mai kyau ga tattalin arzikin ƙasar na cikin kankanin lokaci. To su masu ruwa da tsaki a harkokin wasanni a ƙasar nan sun yi kira da gudanar da bincike akan rashin tabaka abin a zo a gani daga tawagar Najeriya a wasannin gasar Olympics da aka kammala a birnin Paris na ƙasar Faransa ta shekarar 2024. 'Yan wasan Najeriya dai sun dawo gida ba tare da lamba ko ɗaya ba a karo na takwas a tarihin gasar Olympics, yayin da tawagar Najeriya ta kammala gasar ta Olympics ta Paris ta 2024. Ga wakilinmu Muhammad Fadil Salihu da ci gaban waɗansu labarin harkokin wasanni.
Da suke tsokaci kan halin da ake ciki, wasu mabota ƙwallon kafa a Abuja sun nuna rashin jin daɗin su dangane da rashin nasarar. Ko da yake daga cikin 'yan wasan Najeriya na guje-guje da tsalle-tsalle a wasannin da aka gudanar, sun ce akwai buƙatar yin zuzzurfan bincike akan komai da ya faru a wasannin na Olympics daga lokacin da aka fara har lokacin da aka kammala. Donatus Agu Ejidike ya yi kira ga majalisar dokoki ta ƙasa da ma wasu manyan hukumomin gwamnati da su kaddamar da bincike akan rashin taɓuka abin a zuwa gani ga tawagar ta Najeriya a wasannin na Olympics. A nan kuma ɗan wasa Kylian Mbappe ya shirya tsaf domin fafatawarsa ta farko a matsayin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a lokacin da zakarun na Turai za su fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta a yau Laraba. A fagen cinikayya da hada-hadar 'yan wasa kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United ta kammala ɗaukan ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United Aaron Wan-Bissaka, inda tsohon ɗan wasan ƙungiyar Manchester United da Bayern Munich ɗan wasa Daley Blind ya sanar da cewa zai yi ritaya daga ƙwallon kafa a duniya a ranar Laraba domin ba matasan 'yan wasa masu tasowa dama. Da ƙarshe kuwa, ɗan wasa Eduardo Camavinga ya samu mummunan rauni yayin da suke gudanar da atisaye, wanda ake kokwanton ba lallai iya samun damar buga wasa a kakar bana ba. Muhammad Fadil Salihu,